Fa labari mara daɗi da kuma labari mai daɗi ga duk wani ɗan Najeriya a halin yanzu. Kuma har yanzu fa zazzafar rikici ya ɓalle tsakanin Bola Tinubu da World Bank, wato Majalisar Ɗinkin Duniya. Da wanne za mu fara, jama'a? Bara mu fara da mai daɗin. Na farko, ƙasar Najeriya ta zamo ƙasa ta huɗu a duk duniya a cikin jerin ƙasashen da tattalin arzikin su ya fi kowace ƙasa haɓaka a shekarar 2025. Kun gani, daga India sai China sai Saudi Arabia sai Nigeria. Ayyiriri. Kamar gani, economy in Najeriya ya fi na America girma. Kun ga America tana nan wajen Donald Trump, kun ga Spain tana bayan mu, Russia ma tana bayan mu, Canada ma tana bayan mu, Japan ma tana bayan mu. Mun ga ta gaskiya wannan labarin abin farin ciki ne mana a ce ƙasar ku ta zama ta huɗu a duk duniya wacce ƙasashen da suka fi kowace haɓaka tattalin arziki. Kuma wannan bayanin ba wai daga bakin kowa ya fito ba, ya fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya ne da bakin su. Su ƙara cewa duk da Najeriya tana cin bashi bashi fa, debt to GDP ratio ɗin su fa ƙasa yake yi. Kamar dai ka ce tattalin abin da suke samu ya fi bashin da suke ci yawa. Majalisar Ɗinkin Duniya suka ƙara cewa fa Afirka ma baki ɗaya fa Majalisar Ɗinkin Duniya suka ƙara cewa fa a Afirka ma baki ɗaya ƙasashe uku ne haɓaka tattalin arzikin su fa ya bata mamaki, ko in ce fi kowanne ƙarfi, daga Najeriya, Cote d'Ivoire sai Ethiopia. To fito wannan labarin ne fa yasa 'yan gwamnatin Bola Tinubu da mukarraban shi fa aka tafi social media, aka hau kan titi ana murna, ana celebration da cewa fa ai tax reform, wannan dokokin da aka saka na haraji ne fa suka saka wannan, Bola Tinubu yana aiki gaggagaggen. Nan take Majalisar Ɗinkin Duniya fa suka dawo suka ce yi mana shiru, kada kuskura ku mai da shi siyasa. To abin da a halin yanzu a Najeriya sama da kimanin mutane miliyan 139 suna fama da talauci, kuma na shiru kuma da tsito wannan dokokin harajin fa talauci suka ƙara jefa mutanen Najeriya. Suka ƙara cewa fa a halin yanzu fa farashin kayan abinci yayi tsada sosai a Najeriya, 'yan Najeriya suna shan wahala. To wannan martani na Majalisar Ɗinkin Duniya ne fa ya ɓata Babola da shi ma ya fito ya ba da martanin shi. Ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarya kuke yi fa, 'Yan Najeriya ba sa fama da talauci kamar yadda kuke faɗa. To amma Hausa sun je soja alƙalin kanshi ba na ban mu comment section. Shin da gaske 'yan Najeriya kuna shan wahala? Shin akwai talauci a Najeriya ko kuwa? Ku gaya mana mu ji. Allah sa mu dace.